Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Duk baƙin cikinku, duk hasadarku, yanzu haka Rarara ya fi ƙarfinku. Babbar magana. Wani tsokaci wanda a yanzu haka ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta bayan Rarara ya yi wa Bola Ahmed Tinubu wata waƙar Yarbanci, da kuma yadda Rarara ya angwance da amaryarsa Aisha Humaira. Wani babban al'amari wanda ba ku sani ba dangane da auren Aisha Humaira da kuma Rarara, kamar yadda a yanzu haka za ku ji a cikin wannan bidiyo, da kuma wani al'amari da ba ku sani ba dangane da kan shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, wanda ya kamata a ce a yanzu haka mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wannan cikakken bayani. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tsokaci dangane da irin abubuwan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake yi, wanda a yanzu haka talakawan Arewa suna ƙorafi dangane da irin cin mutuncin da yake wa 'yan Arewa. Haka zalika kuma abin da ake yi baya faɗa, domin a halin yanzu talakawa suna cikin wani yanayi wanda ya kamata a ce ya fito ya yi magana, kuma shi kaɗai ne za mu iya cewa yake da bakin da zai yi magana ya tafi zuwa ga shugaban ƙasa lokaci ɗaya. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suka yi ta bayani dangane da yadda ya auri Aisha Humaira cikin kwanciyar hankali. Haka zalika kuma wani takamaiman abu wanda ba ku sani ba dangane da shi kansa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin da rayuwarsa. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji cikakken yadda wannan lamari ya kasance. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ashe da kai da su duk babu abin da ya ɗauku da kalmar gwarzo. Kalmar gwarzo, Manzon Sallama ya ba mu labarin irin jarumta da gwarzantaka yanda take. A lokacin da wani ya zalunce ka, ya cuce ka, ya maka duk abin da zai maka na rashin daraja, sai ka samu damar da zaka iya mai hukunci, zaka iya mai duk abin da ga dama. Sai ka tuna cewa ka yi haƙuri, ka yafe masa, to shine ka cika gwarzo. Ba mutumin da zuciyarsa take rinjaye shi aikatar da abin da ka baya da kanshi ma ya san shi kanshi yana da na sani ba. Bari in ba ku misali. Me al'ummar jihar Kano suka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf lokacin da ya zo ya zama gwamnan jihar Kano? Ko da wannan gurin an ba da shi ba akan aida ba, sama da mutum 5,000 suna amfani, suna cin abinci a nan gurin. Rana ɗaka an zo an tashe su. Me masu shagunan filin Idi suka yi masa, wanda ba za a zauna da su ɗaya bayan ɗaya a ba su notice ba, a ji yaushe kuɗin su zai ƙare, a ce musu zo su kwashe dukiyarsu? Kawai rana ɗaya aka je aka rushe musu kaya, 'yan iska suka sace kayan inda na ganima. Wannan kenan. Waɗannan sarakunan namu guda biyar, Sarkin Kano, Sarkin Rano, Sarkin Ƙaraye, Sarkin Gaya, Sarkin Bichi, me suka yi mishi rana ɗaya? Kawai mutum yana da sana'arsa da dubin dubatan mutane suna cin abinci a ƙarƙashin wannan masarautun, kawai aka zo aka ce a rushe su. Dan Allah, wanda ya wannan abin kai ya kira shi gwazo. To ya mutumin da yake lamba ɗaya a gari za a yi ƙarƙashin jagoranci ya ce bai san wannan abin ba? Ta ya za ka yi adiresin ɗin mutumin da da kanshi yake cewa gwamnatinsa daga sama har ƙasa duk wanda aka bawa amana sai ya ci rahoton da ake bashi ba iya bacci? Idan ya ci gwarzo ya kore su mana. Bai san su ba ne, bai san wanda suke aikata abubuwan ba, ya dakatar da su mana. As a leader, you must have what it takes to lead. Akwai abin da ake ce mishi ittakazul galara da kuwa ta mulki. Idan ka hada wannan, sai ka hada haƙuri. Dan ya zama dole dan adam ya haƙuri, ya yafe, ya manta. Wannan ita ce kalmar jarumta da kalmar gwarzanta. Amma a lokacin da mutum ya ci bitar manan, in kai aka yi sai ka hakura. Ai dan adam ne ke za a iya maka, za a iya maka ba daidai ba. Amma idan an taba dukiyar al'umma, to sai a ganka a lokacin kana baloko, kana tada jijiyar wuya, kana hayaniya akan sai an dawo da haƙƙin al'umma. Amma ya ƙara da kes ɗin Novomed, wanda aka ce ana ɗaukar naira miliyan 10 10 duk watan duniya ana tura wani kamfani domin saka magani, a lokacin da mutane suke mutuwa kan hanya babu kayan abincin. To kaga ashe kalmar gwarrantaka gaba ɗaya Abba bai hauta ba. Ba shi ba wannan kalmar ba shi.
Ai idan zaka ce an cika gwarzo, kar ka ɗauko mutumin da idan yau ɗin nan aka ɓata mashi rai, gobe idan ya samu dama kan mambari zai retaliate. Da akwai abin da malamai suke cewa shine dignified silent. As a leader you must have dignified silent. Ba komai ne zaka yi magana ba, there is millions of people that will talk on your behalf. Su ne za su yi magana a madadinka. Amma ka duba abin da Baffa Bichi ya faɗa, ka duba abin da ake faɗa mishi a wancan circular fa. Kun ga abin da suka ce, sun cire Baffa Bichi ne saboda medical ground. Jiya kuma ga abin da suka ce wai saboda incapacity. Akwai babban incapacitated irin jagoran gwamnatin taku? Ai kamar karanta ta mai girma, a kashe mutane ka je kai musu ta'aziyya, ka ce wai kai ba ma ka taɓa jin sunan wannan garin ba, and you call yourself a leader. Leader ina? To haka Rarara na gaba ya gaba. Ai ku abun kunya ne a ce shekara 2 babu wani aiki da aka zo a kaddamar. Ba ma ya kira shugaban kasa ba, ko Kwankwaso bai kira ya ce Kwankwaso ka kaddamar da wani aiki ba. An ban da government office da aka zo aka kaddamar. Shi ma wannan Kashim is on transit, ya zo office, ya zo wani visit ne Kano, aka yi amfani da wannan damar aka yi shi government ya zo ya buɗe. A faɗa mana aiki guda ɗaya wanda aka ɗauko from scratch yau aka ce an yi commission ɗin shi a jihar Kano. Da an sa babu. Ka je ka ga titunan da ake renovating, ko 6 inch ba su kai ba. Ai duk we are engineers ai. Ku je ku duba ku gani, 6 inch babu wani titi da ya kai. In damuna ta zo za ku gane abin da muke gaya muku gaskiya ne. Duk waɗannan ayyukan da Abba yake, by 2027 in ya gama mulkin shi da yau shekara 4 zai bi Jali Mustafa Rasulullahi, da wannan ayyukan zai tafi. To sai kuma ku ce wannan ya cika gwarzo? Ai Qur'ani ya gaskiya aka ce wa shu'ara yattabi'ul gawu. Wato su mawaka musamman irin naku, ka dubi irin ziga da ba irin ziga da Kwankwaso ka cika burbur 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 da ƙyar kanan ma sai da baka ba da gudunmawa da ƙyar da makarkata. Da haka wannan kalma ta cika gwarzo, ko jaye ta. Rara kuma Allah ya kare ka. Mai girma shugaban kasa, muna addu'ar da fatan alkhairi. Allah ya mai da kai Abuja lafiya. Allah ya cika ba mu irin ku shashin faɗa aikin alkhairi. In kun isa kuma ku zo ku yi wani abin, ku kira shi ku ce zo ya kaddamar a Kano. Da an sa babu Ruso zai kaddamar ko tsiga sarakuna.
To mai sauraro, a yanzu haka kamar yadda ka tsaya ka saurari wannan cikakken bayani tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan rahoto ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin cewa ya dace mutane da yawa su fito su yi maganganu dangane da yadda suke ganin wannan lamari ya kasance. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa wannan rayuwar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ɗauka rayuwa ce wacce ba za ta ɓulle shi ba, domin a halin yanzu yana yin abubuwan da ba su dace ba, wanda ya kamata a ce ya gyara tun kafin ya ƙara girma. Wasu da yawa sun bayyana cewa Rarara ba zai yi ƙarshe mai kyau ba. Sai dai mai sauraro, ka san cewa ya kamata a ce musulmai su ringa yi wa 'yan uwansu musulmai fatan alkhairi. Duk da dai shi ma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin abin da yake aikatawa mafi akasari baya dacewa, domin ya kamata a ce ya nutsu ya ringa tura saƙo mai muhimmanci zuwa ga shugaban ƙasa wanda talakawa da yawa za su yi alfahari da shi. Haka zalika kuma shi ma kansa zai samu ladan abin da aka yi wa talakawa. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.